This is wickedness. A young kidnapper just narrated how he actually made 550 million naira from kidnapping people all around, kidnapping children, that he and his colleagues were able to make 550 million within three operations. They just had to go for three operations and they were able to make 550 million naira. And if you look at this boy critically well, you will discover that the money is not even showing in them, meaning there's a probability that whenever they get this money, they actually give it to people at the top, probably politicians that they are working for, that will actually sponsor these people. And they actually, I'm just thinking, because to look at this young boy involving himself in kidnapping and it's not even showing with him, meaning that probably he's being paid peanuts after every operation. Just watch the video and let me know what you think in the comment section.
To, menene sana'anka?
Kidnapping.
Kidnapping.
Eh.
A wanne daba ne kuke zama?
Daban boka ne muke zama.
Boka.
Eh.
Shi boka ya kuke da shi?
Shi sai dai nan muka zo muka same shi a cikin daban shi.
E, ma'ana kai kana gaba da shi ne koko?
A'a, yana gaba da ni.
Shi ne mai gidanku?
Eh, shi ne mai gidanmu.
Shi ne mai gidanku?
Eh, shi ne mai gidanmu.
Shi boka.
Eh.
To, a dabarsa ku nawa ne?
Gaskiya ni lokacin da na bari, kafin a kama ni wancan kamu, mu 100 ne a ciki.
Ok, ku 100 ne.
Eh, to amma yanzu da na dawo, da na je na dawo, na koma cikin dajin. Na je ban daɗe ba sai aka yi faɗan nan. Ban san adadin da yaran da suka zo suka tsaya wurin. Inda baƙi duk sun zo wurin.
Ok. So bayan ka koma din ka je ka tarar kuma sun fi su 100n kenan.
Eh, sun fi 100, sun fi haka. Akwai wanda ma ban sani ba ciki.
Sun fi 100. Akwai wanda ma baka sani ba.
Eh.
To akalla a wannan daba taku akwai bindigogi kamar guda nawa a gurin?
Kan da Allah a yanzu dai kan bindigo wanda suke nan sun fi 100.
Sun fi 100.
Sun fi 100 wanda suke nan.
To bindigogin AK ne ko kuma banda AK akwai wani ƙirar daban?
Banda AK akwai dai, akwai wani, akwai mai standard bika.
Me Ok, wanda ake ɗora akan mota.
Irin wannan wanda ake ɗora kan mota. Eh.
Wanda ake kira mai jigida kenan.
Eh, mai jigida ita.
Akwai kamar guda nawa a kam ɗin?
Akwai guda biyar a ciki a wurin wanda na sani.
Ok, guda biyar.
Eh.
Su asalin GPMG kenan.
Eh.
Wanda ake ɗora kamar inda ka faɗa, wanda ake ɗora a saman mota.
Eh.
Ok. To, kamar issue na kidnapping, da ina da ina ne kai a saninka kun taɓa zuwa?
Mun je nan bayan Kaduna, akwai unguwan da muka je, akwai Kadaure, akwai Kyauta. A nan Keke ma mun shiga. Mun shiga Keke 1, mun shiga Keke 2. A na wajen Karji, bayan Karji wajajen Rufanari, duk mun shiga wurin. Da wajajen Rufanari, da Sabon Gida, duk mun shiga wurin.
Ok. To, kamar za ka iya tunawa daga lokacin da kuka fara kidnapping, kai kamar wanne ne kuka fara a saninka?
To Ni akwai lokacin da dai kafin in fara kidnapping, ni daga fara kidnapping ɗina shekara 3 ne.
Ok.
To amma kafin na fara, ana zuwa da irin satan shanu ɗaya haka a can inda muka taso.
Ok. To, kamar a kidnapping da kuka yi na farko, za ka iya tuna nawa kuka ansa?
Eh. Eh.
To, ba mu bayani.
A farko lokacin da muka je, an ba mu miliyan 200.
Miliyan 200.
Eh.
Ok. So, a lokacin da kuka je, mutum nawa kuka kama?
Mutum biyu ne muka kama.
Mutum biyu ne.
Mata, mace da yarinyanta da yaranta.
Ok, da yaranta su nawa?
Eh, Mijin ya gudu.
Ok, da mace da yaranta, mijin ya gudu.
Eh.
So, su ne na kuka karɓi?
Miliyan 200 a wurinsu.
Miliyan 200.
Eh.
So, a wannan da kuka yi na farkon kuka karɓi miliyan 200, ku nawa ne kuka je?
Mu biyar ne muka je.
Ku biyar ne?
Eh.
To.
Da uban gidanmu.
To, na gode. Sai na biyu, ko za ka iya tuna nawa kuka ansa wannan kuka kwasa?
Eh.
A na biyun kuma mutum nawa kuka kwasa?
Mun kwasa mutum uku.
Mutum uku.
Eh.
Nawa kuka karɓa a hannunsu?
Nan an ba wa miliyan 50 a wurinsu.
Miliyan 50 a gurinsu.
Eh.
So, a wannan na biyun da kuka je